To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallon mu a koda yaushe, gashi mun shigo wannan gari na Abuja, mun bar wancan garuruwa, kuma gashi mun tako wannan babban biki da za a yi na garin Guramada. To mun ga dai Sanata Tawa ta zo ita ma wannan gari na garin Abuja, wanda wannan babban taro nasu ne wanda za a yi. Daidai da mun ga sanata tunda ta zo haƙorinta ma ba a gan shi ba a cikin wannan gari, a bakinta a kunshe yake, saboda tana tunanin kada a maimaita ta wancan taron da ta zo wancan taron ta koma da kuka. To Sanata Tawa, a'a, ya dai tukunna, ba wai Allah raba ki da kuka ba.
Allah ma ne ya raba ni
Yanzu gashi kin shigo gurin Abuja, wannan babban taro naku, kuma ga baki nan suna ta shigowa, har yanzu muna ta ganin su, ga su nan suna dirowa cikin wannan gari. Me zaki cewa musamman baki wanda suke shigowa cikin wannan gari?
To masoya, mu ne muku fatan alkhairi, fatan mun tashi lafiya kuma. To duk masoyanmu da mai ƙaunar mu, kai har wanda ma baya son mu, duk mu ne muku fatan alkhairi. Kuma wayanda suke hanya, Allah Ubangiji tsotsayi da asara Allah ya kare. Allah ya kawo su lafiya, mu yi taro lafiya, mu tashi lafiya.
To Sanata Tawa, duba da wannan biki da aka shirya, babban biki da za a yi na 'yan dambe, wanda aka haɗa damba-damba daban-daban a ciki, kamar mun ga a farko a bayani da aka faɗa, an haɗa Bahago Mai Bulala da shi da Gidigwa motar yaƙi, ba a noman ki sai ta ɓaci Alƙalin Bello. To da dai damba makamantan a dai ciki ma mu ɗauki dai damba wannan wanda dama mu ce kamar Alƙalin Bello a fusace yake da Bahago Mai Bulala, kuma gashi an haɗa wannan dambe. Ke dai sanata, a gaban ki ake Bahago Mai Bulala yi wa Ali wancan ɓanna. To amma dai da Ali ya bibige shi da yawa a baya, shi ma ya faɗa. To amma an haɗa wannan dambe, sanata, ya kike ganin wannan dambe?
Ai ni da yaddan Allah ba na fargaba. In Allah yadda, garin neman fansa sai dai in ƙara mai, in Allah ya yadda.
Eh to haka ne, kin ce Allah, kuma dama Allah shine mai amsa roƙon bawa a duk inda yayi, insha Allah. To kuma amma Sanata Tawa, ki duba wani abu guda ɗaya. Kin san wannan gagarumin wasannin da aka haɗa bai kai wancan ma wasannin da aka haɗa ba, amma a wancan wai sai muka ga Sanata Tawa an yi dambe ana rirriƙe ta da ƙyar, kina neman a cikin gidan dambe mana, ko yana so mutane bidiyon su gani ba.
Ai na haka riƙe ni musu
Ni ba ina da shi ba. Ina ba da shi, ana rirriƙe ki, kina neman faɗuwa, kina ta kwalla dasta a fuska, waje ne toilet paper, kin kasa riƙe hawayen ki.
To Allah na tuba, astaghfirullah, musu bawo.
To mu dai yanzu da Fatan dai wannan wasa.
Allah na tuba, astaghfirullah, ba yau ka fara.
Abin da ya sa tsaya, abin da ya sa na ce bari in fara taraki kafin a yi wasa. Mun san wasa ba inda baya zuwa.
Haka ne.
To da farko dai a baya dai sanata za a ga sanata tana cika baki, tana kwambo, tana jujjuyawa, sai ta ga an kuma ta ga ta yi nasara, ta zo tana ta surutu. Daga ta ga kuma an bige ta a wasa, sai ta zo ai kaddara, ai ba ta ci, kaza kaza kaza. To yanzu kafin a fara wasa, tun yanzu ki san cewa akwai kaddara.
Ai musu ba wuce Mana tsaya mana, ai ba kai saka ka tsini ba.
akwai nasara. A to ki bari in yi magana da zan yi gaya miki mana.
A wallahi ba kai ba, sai na tofa na.
To fa
Ai abin da nake so ka gane ne, duk duniya fa ban taɓa zuwa da masoyana da yaudara ba. Duk duniya na san ba mai yi sai Allah, ba mai hana ni sai Allah, kuma ba mai ban nasara sai Allah.
Haka ne.
Ni ba sai an buge min dan wasa nake sanin kaddara ba. Kullum na kwana tashi na san kaddara ta Allah, komai zai iya yiwuwa.
Haka ne.
Amma fatan da nake a kullum, ko tashi na zan ce to mugun ji mugun gani, Allah ka kare mu. Abin da ya fi alkhairi cikin tashin da muka yi, Allah ya haɗa mu da shi. Ni ba sai an buge ni nake sanin kaddara ba.
To sanata, akwai tambaya guda ɗaya. Lokacin da ake damban garkocin da shi da Ramadan, aka zo za a yi hira da ke, hira ta ƙi yiwuwa, wacce kika zauna akan benci kina ƙwallo ƙwallo kina waye da sauransu, me yasa kika kasa yin hira a wannan?
A ni ban kasa hira ba. Ban kasa hira ba, kuma in ka kula yi na gaya ma ranar dama ba daɗi nake ji ba. Mura ya sa ni gaba kuma ga tare Ka ga kuma ta yaya zan zauna?
Gaskiya ba za ki ji daɗi ba. Gaskiya ne,
Ko Aliyu ma da ya samu hira tan ka kula da bidiyon za ka gan tarin na ɗan damuna. Shi ma da na ce mai haƙuri da hiran nan. Idan na ɗan samu saukin jikina sai ya ce a dai ɗaura hakan. To ni ba wai kasa hira ne da ku ba, mura ne da tari da ya min tsanani. To ka ji dalilin da ya sa
To ai abin da ya sa abin yana ba mutane mamaki, duba da cewa idan dan ba aka yi kika yi nasara, tun daga nesa ake ganin haƙoranki, amma na ji tun da aka buge garkuwa A Kano da Ramadan, har yanzu haƙorinki ba a gan shi ya kai so 5 ba.
Eh, wannan ba wani abu, ai ka san zuwan wasa. Ni ba yau na fara kallon damba ba, ina ƙara nana ta muku, tun ban da wayo na san me dambe. Na san kaddarar dambe. Shi dambe ai mai ciki ne, ba san me zai haifar ba.
Haka ne.
Kuma duk kankantan ɗan wasa ko kuma duk kyansa, wallahi in kaddarar wannan faɗuwar ya zo masa, bai da wayo, bai da dabara, sai ya dafa.
Gaskiya ne.
Na san me wasan dambe. Kuma ni wasan dambe jimami ma in kaga an yi wa mutum sai dan tausaya, amma ni dan dambe ya faɗi ma a gurina to ya cika kenan, saboda gwanin da baya faɗi bai kai gwani ba.
To sanata, duba da cewa an ga Gurmaɗa dai jarumai ne gaskiya, duk wanda zai faɗi gaskiya ja Gurmaɗa jarumai ne a filin dambe, amma da jarumtar tasu sai a ga cewa a wannan ɗan lokutan ɗan ƙanƙani dan tana iya juyawa, dan akwai wani lokaci ba zan manta ba da Gurmaɗa suka damu jihar Kano da kisa, sai da aka rasa ma yanda za a yi, Gurmaɗa sai su kisa 5 a rana, kisa 6 a rana.
To Ai kuma musu ba saya mana.
Waɗanda suke yi.
Ai yasa nake yawan nanata muku, lokaci na Allah ne. Ba wanda ya isa ya ja da lokaci. Kuma idan Allah ya ce ma kun fa ya kun, to ba wanda ya isa ya ce maka ƙarya ne. Ai dai Allah ya amsa mutum, to dole fa mutum mu ma mu bi da haƙuri ne. Ni abin da nake yawan gaya maka a YouTube, lokaci ba ƙarya ba ne. Ayan Allah ya ara mutum lokaci, to ba wanda ya isa ya ce zai yanke wannan lokacin ko ya ja da shi.
Haka ne.
Sabida haka ni ina yawan gaya muku, Ramadan yana lokacin kuma Allah ya riga ya bashi wannan lokacin. Amma mu ma fatan da muke yi yanzu gurin Allah, 2023 ɗin nan ya zamanto Allah Ubangiji ya dawo mana da guguwar da ya ƙwace annanmu, ya dawo mana da shi. Muna nan da kai musu babu ba boka ba malam, da yaddan Allah, da yaddan Allah 2023 ɗin nan Allah ya yadda to zamani zai dawo mana insha Allah. Wanda kuma baka yi tunanin ba, shi Allah zai daga mana maganin duk wanda ya
To yanzu kina so ki gaya wa masu saurare cewa kun shirya kenan a wannan 2020?
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun shirya da gaya Allah bukatunmu. In Allah yadda kuma zai share mana awayenmu insha Allah. Yasa nake gaya iyayen gidana masoya duk duniyan da muke, addu'ar nan dai shine makamin mumini, kan mu guje shi, mu ci gaba. Lokaci zai yi jinkiri ne na alkhairi Allah yake mana. In Allah yadda wanda ba mu taɓa tunanin ba ma zai mana abin mamaki a gurma, dan Allah yadda shi zai mana.
To yanzu me ya fargaba ki a dambe?
Ni ba na fargaba komai, fargaba ɗaya ne ɗan wasa na a ɗauke shi da rauni ko wani gadan-gadan haka, shine abin da ban so a dambe. Amma dan dan wasa na ya dafa ya tashi, to alhamdulillah.
Me ya samun nutsuwar ki a dambe?
Samun natsuwa na, buri na in gannawa shi ya ci nasara.
Shine samun nutsuwa.
Shine buri na ne kullum da nake gaya wa Allah.
To, masu kallon mu, kun ji mu da Sanata Tawa a wannan lokaci tsawon minti 8 wanda muka tattauna da ita a cikin wannan gari na Abuja da muka zo. Mun zo wannan shahararren biki na Gurmaɗa wanda za a karrama manya-manyan spotoci na wannan Gurmaɗa gabaki ɗaya, su Professor Kawuji da su Alhaji Yahaya Kash Ankari da sauransu. Kuma ma dole mu tako mu to wannan gari na garin Abuja saboda wannan babban biki da Gurmaɗa suka shirya. Kamar yadda kuka sani, in Allah da duk wani taro wanda ya danganci harkar gargajiya za ku gama mun taka gurin mun zo in dai da lafiya. Saboda haka manyan baki sun zo na gari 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 gari, suna ma kan zuwa, ba su gama zuwa ba. Duk dai da haka muna nan muna zira ido, kuma mutane ku biyo mu a sannan a hankali mu shiga cikin wannan fili mu ga irin wainar da za a toya a cikin wannan fili.
In Allah yadda nasara ta mu ci alfarman manzon Allah.
Eh, to haka ne, ai addu'a kike ta yi.
Sha Allah.
Eh, kuma duk da mun ga cewa an shirya manyan wasanni, akwai su Usman Sokoto, su Bello Oscar, su Ahmad Makera, su Tukur Alai Tukur Ambursa, kai gurin ma da nace zan ta lissafo muku su a nan sai wani lokaci kuma duk suna kan hanya.
Wallahi ba su gama lissafi ba, wasu ma da ba taba gani ba Irin su Baba da Bakwai fa.
Eh, Yawwa, su Dakta Katsina, duk ga su nan.
duk sun taho. Allah ya da kuma da su za a yi komai. Dakta Katsina, su Sillan Garkuwa, duk ga su nan ne zuwa.
Duk suna nan. Ma ma da za su zo cikin wannan gari.
Insha Allah.
Saboda haka in dai da rai da lafiya, in Allah da muna raye zuwa yau da yamma zuwa gobe Lahadi, in Allah da ku biyo mu, za mu ga wainar da za a toya a cikin.
Wannan gida.
Insha Allah.
Insha Allah kuma kyamarar mu zamu baza ta ma har ba ta sama tana bin Sanata Tawa, saboda kada ce mutane kuka ta zo ta ce ba ta kuka ba.
Ba damuwa.
Mu muna nan muna bin ta, saboda mun san cewa ita da wuya a yi wasa a gama sanata dai in dan wani abu ya fingil ya faɗo musu, ba mu ga idan ba mu ga hawayen sanata ba, kuma ta dinga ƙarya ba ta Za mu gani.
Ba damuwa. Ai ba yau kake man sharri ba, duniya sun sani musu bawo.
Ai ba zancen sharri, ai muna gani ne, shi yasa yanzu ke in kin yi abu za ki yi musu.
Eh, to shi na ga muku ba yau ba da sharri ba.
Saboda haka za mu zuba ido mu gani insha Allah.
Ba matsala. Abin da ya fi alkhairi kuma ina roƙon Allah ya zaɓa mana masoya.
To masu kallon mu, ku biyo mu insha Allah rabbi. Ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube a koda yaushe. A cigaba da yi mana addu'a inda muke kewaye kewaye muke samo muku abubuwa na nishadi na jin daɗi. Allah ya ubangiji ya sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
Ka sa babban gwanin da muka saba yanzu a birnin wannan ba.
A gaskiya ne A yanzu ba ɓangaren Gurmaɗa akwai wani wato supporter Alhaji Nuhu, wanda ya fito daga Jos.
Muna da babban mai gida yanzu muka samu. Daga Jos.
Yawwa, saboda haka mun yi hira da shi ma mai hirar mu da shi.
Yauwa kuma manya na Gurmaɗa ina so a saka min ci a cikin gidan official. Saboda shi ne na bani gudunmuwa iya gwargwado.
Gaskiya ne. To insha Allah rabbi masu kallo ku biyo mu. Alhaji Nuhu Jos yana nan, kuma shi ma mai biya cin ya samu dama daga Jos zai shigo wannan taro da za a yi in Allah da.
Gobe ma ya ce da yardan Allah da shi za a Insha Allah.
Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, wanda nake sa sanata hawaye a wani zuwan saboda in ta ji
Kuma ni ce sanata mai sa Musubawu ya rikice da tambaya.
Ƙarya kike yi.